Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke muku barka da warhaka a cikin shirinmu na ƙarfe 3 a agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa asusun bada lamuni na duniya ya yi gargaɗin cewa tattalin arzikin duniya na cikin haɗarin durƙushewa idan aka ci gaba da yaƙin Iran. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kusan mutane 700 ne aka kashe sakamakon hare-haren jiragen sama marasa matuƙa a Sudan tun daga watan Janairun da ya gabata. A Najeriya a yau ne aka cika shekara 12 da mayaƙan Boko Haram suka sace 'yan matan makarantar Chibok fiye da 200.
Ya zama rana ne na bakin ciki garinmu, suna da abin da ya faru 2014 wanda aka shiga garin Chibok aka yi barna har da ɗibe ya mata kusan 300, kimanin yara 50 zuwa 60 har yanzu ba duriyansu.
A jamhuriyar Nijar, hukumar kiyaye haɗura ta ƙasar ta ce mutum fiye da 1,200 ne suka rasa rayukansu sanadin haɗuran ababen hawa a bara.
Motoci masu ɗaukan mutane sai ka ga su ɗauki kaya, su ɗauki mutane, kuma su aza kayan saman mutanen na hita hankali. Na biyu, wanda ke ba mota izini ta yawo na cewa yana da lahiya, amma ba su ga motar, balantana a san lahiyan shi.
A yau ne kuma jam'iyyar adawa ta ADC ke gudanar da babban taron ta inda za ta zaɓi sabbin shugabanni na ƙasa. Za mu je filin taron kai tsaye domin jin halin da ake ciki, amma yanzu ga Haruna Ibrahim Kakangi da labaran duniya.
Hukumar bayar da lamuni ta duniya IMF ta yi gargaɗin cewa duniya na cikin haɗarin durƙushewar tattalin arziki matuƙar aka ci gaba da yaƙin Iran, yayin da farashin makamashi ke ci gaba da hauhawa. A cikin rahotonta na baya-baya kan tattalin arzikin duniya, IMF ta ce hakan zai faru ne idan farashin man fetur da gas da kuma na kayan abinci ya riƙa tashi babu sakkowa a tsawon shekaru 2. Hukumar ta ce idan hakan ya faru, za a iya samun tashin farashi da kashi 6% a shekara mai zuwa, lamarin da zai sanya manyan bankunan ƙasashe su ƙara yawan kuɗin ruwa. Lokaci na ƙarshe da duniya ta fuskanci durƙushewar tattalin arziki shine a lokacin annobar corona. Bayanan da BBC ta tantance sun nuna cewa jiragen ruwa guda huɗu masu alaƙa da Iran sun ratsa ta mashigar Hormuz tun bayan matakin da Amurka ta ɗauka na toshe mashigar a jiya Litinin. Biyu daga cikin jiragen sun tashi ne daga tashoshin ruwa na Iran, ɗaya kuma daga ciki wanda aka ƙaƙaba wa takunkumi ya yi gabas daga haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, sai kuma na huɗu wanda ke ƙarƙashin takunkumin Amurka wanda ya yi yamma ta cikin mashigar. BBC ta yi amfani ne da bayanan da ake samarwa na bibiyar sufurin jiragen ruwa na duniya. Sai dai zai iya yiwuwa wasu daga cikin jiragen ruwan su riƙa bayar da rahotannin sufuri na bogi. China, wadda ita ce babbar mai sayan man fetur daga Iran, ta bayyana matakin Amurka a matsayin abin da bai dace ba kuma mai haɗari. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasar Italiya ta ce za ta yanke daɗaɗɗiyar yarjejeniyar tsaro da ke tsakaninta da Isra'ila. Firaministar Italiya Giorgia Meloni ce ta bayyana haka, inda ta ce ƙasar ta ɗauki matakin ne bisa la'akari da halin da ake ciki, sai dai bata yi ƙarin haske ba. Yarjejeniyar, wadda ta ƙunshi musayar kayan aikin soji da bincike, ta fara aiki ne shekaru 20 da suka gabata.
Tensions between Italy and Israel have risen in recent days. Last week, Rome
Wakilin BBC ya ce zaman tankiya na ta karuwa tsakanin Isra'ila da Italiya a baya-bayan nan, inda a makon da ya gabata Italiya ta gayyaci jakadan Isra'ila domin bayar da bahasi bayan wani harbin gargaɗi kan kwamban motocin sojin Italiya da ke cikin dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya waɗanda ke aiki a Lebanon. Gwamnatin Italiya ta riƙa fuskantar matsi daga cikin gida kan tafi ce daga yarjejeniyar tun bayar da Isra'ila ta kaddamar da hare-hare a Iran da Lebanon. Rahotanni daga Somaliya na cewa dakarun gwamnati sun kashe mayaƙan Al-Shabab 27, ciki har da manyan kwamandojinsu, a wani samame da suka kai a kudancin ƙasar. Rahoto ya ce an gudanar da samamen ne a yankin Jubaland, kuma ya samu goyon bayan hare-haren jirage marasa matuƙa daga ƙawayen ƙasa da ƙasa.
A baya dai sojojin Amurka sun kai irin waɗannan hare-hare ta sama domin taimakawa Somaliya a yaƙin da take yi da Al-Shabab, ƙungiyar da ta shafe sama da shekaru 20 tana tayar da ƙayar baya da nufin kifar da gwamnati da kuma ƙaƙaba tsauraran dokokin addini. Babban jami'in kula da ayyukan jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya Tom Fletcher ya ce kusan mutane 700 aka kashe sakamakon hare-haren jiragen sama marasa matuƙa a Sudan tun daga watan Janairu da ya gabata. Ya ce yana cikin damuwa matuƙa kan yadda hare-haren ke ƙaruwa cikin sauri, yana mai cewa shekara 3 na yaƙin basasa sun haifar da mafi munin girman matsalar jin kai a duniya.
President Trump's envoy for Africa, Massad Boulos, has also expressed concern about an increase.
Wakilin BBC ya ce Massad Boulos, wakilin Donald Trump a harkokin Afirka, ya nuna damuwa kan yadda ake samun karuwar fararen hula da ke rasa rayukansu sakamakon hare-haren jirage marasa matuƙa. Ya yi kira ga sojojin Sudan da kuma dakarun rundunar RSF da su amince da tsagaita wuta. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaida Haruna Ibrahim Kakangi da labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To kamar yadda wataƙila kuka ji a labaran duniyar, BBC ta tantance, wato bayanan da BBC ta tantance su nuna cewa wasu jiragen ruwa huɗu masu alaƙa da Iran sun ratsa mashigin Hormuz tun lokacin da Amurka ta fara toshe wato tashoshin jiragen ruwan Iran a jiya Litinin. Wasu jiragen ruwa biyu sun bar tashoshin jiragen ruwan Iran, yayin da na ukun, wanda ke ƙarƙashin takunkumin cinikayya da aka sanya wa ƙasar, ya doshi gabas daga haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, yayin da na hudun da shi ma ke ƙarƙashin takunkumin Amurka ya doshi yamma daga mashigin. Ga rahoton da Amina Sahalu Ɗantata ta haɗa mana.
Akwai yiwuwar jiragen ruwa na dakon mai na bayar da bayanan ƙarya. China, ƙasar da ta fi sayan mai Iran, ta ce babu ƙamshin gaskiya ga ikirarin Amurka na toshe-toshen jiragen ruwan Iran, inda ta bayyana matakin mai hatsari. Kuma rahotannin farko sun ce ba dukkan jiragen ruwan da ke ratsawa ta mashigar ba ne ke da alaƙa da Iran, inda aka gano wasu jiragen ruwa da suka tsallaka mashigar da ba su da alaƙa da Iran. Ma'aikatar harkokin wajen China ta yi Allah wadai da matakin na Amurka. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar China, Guo Jiakun, ya yi gargaɗin cewa toshe-toshen jiragen ruwan Iran da Amurka ta ce ta yi zai ƙara dagula al'amura ne kawai, tare da kawo cikas ga yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Ya ƙara da cewa rahotanni da ke cewa China na shirin ba Iran taimakon garkuwar sararin samaniya ba gaskiya ba ne. Tsallaka mashigar Hormuz a yanzu dai wani yanayi ne saɓanin yadda ake a baya kafin barkewar yaƙin, inda akalla jiragen ruwa 138 ke wucewa ta mashigar. Binciken BBC ya gano cewa wasu jiragen ruwa guda huɗu masu alaƙa da Iran sun tsallaka ta mashigar Hormuz duk da ikirarin Amurka na toshe mashigar. Kuma an bayyana cewa biyu daga cikin jiragen sun ziyarci tashoshin jiragen ruwa na Iran.
Rahoton da Amina Sahalu Ɗantata ta haɗa mana kenan. To a Nigeria shirye-shirye sun yi nisa, inda kowane lokaci daga yanzu jam'iyyar ADC wato mai adawa za ta fara gudanar da babban taron ta na ƙasa, inda za a zaɓi jagororin da za su jagoranci jam'iyyar. 'Yan jam'iyyar da dama ne daga sassa daban-daban na ƙasar suka halarci taron da ke gudana a filin Rainbow Event Center da ke birnin tarayya Abuja. Da Ahmad Kabo Idris ya halarci wato filin taron, kuma kai tsaye ina tare da shi. Ahmad, kana ji na?
Na'am Raliya, ina tare da ke.
To wani hali ake ciki yanzu?
To halin da ake ciki a nan Rainbow Event Center ya yi cikar kwari da magoya bayan jam'iyyar ADC, kuma al'umma da dama sun zo daga sassa daban-daban na Najeriya. Kana jami'an tsaro da dama an girke su a wannan wuri, domin tun daga mashigar hanyar shiga wannan wuri za ki ga an datse kimanin mutane sai dai su bi da kafa. Kusan kimanin tafiyar kilomita 1 mutum zai yi a kafa kafin ya shiga, sannan wurin shigan ma sai kana da katin shaida da za a tantance ka, alabashi sai a baka damar da za ka shiga wannan wuri. Kuma al'umma da dama dai sun haɗu a wannan wuri domin gudanar da wannan babban taro.
To duk da cewa ka ce mutane da dama ne suka hallara wannan wurin, to yi wani ya yanayinsu, wani yanayi suke ciki?
To, yanayin da suke ciki a sanarwar da aka fitar, za a fara taron ne tun misalin ƙarfe 9 na safiya. Kin ga za su yi sammako su zo. Sun sa alabashi sun karya, wasu kuma sai a nan ɗin ne za su nema abin da za su ci. To, in kika kalli yanayin al'umma za ki ga cewa ana cikin wani yanayi, duk da yanayin garin za ki ga akwai zafi da rana, ana ta gumi da makamancin haka. Sannan akwai manyan jigajigan 'yan jam'iyyar da suka halarci wannan taron, kamar irin su tsohon sanatan Kano kenan, ko in ce tsohon gwamnan Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, akwai irin su Sanata Dino Melaye da dai sauran manyan jigajigan jam'iyyar ADC, duka sun hallara a wannan wuri.
To, ko ka samu zantawa da wasu daga cikin waɗanda suka halarci wannan taro?
Eh, ƙwarai da gaske, na zanta da guda daga ciki, wani Dr. Umar Isa Rugurugu, tsohon kantomar rugu ne na karamar hukumar Tudun Wada ta jihar Kano, ga kuma ƙarin bayanin da ya mun.
Mun zo Abuja domin cika ɗaya daga cikin ƙa'idoji na hukumar zaɓe wajen zaɓar shugabannin jam'iyyarmu mai albarka, jam'iyyar ADC, waɗanda za su jagoranci ragamar jam'iyyar a wannan zaɓe da za mu shiga na 2027 da izinin Allah.
Kamar me al'umma za su yi tsammani daga wannan babban taro da za ku gudanar a yau?
To, abin da muke fatan gani shine a zaɓi shugabanni na jam'iyya masu adalci, waɗanda za su haɗa kan al'umma, waɗanda za su kawo canji canji mai ma'ana a wannan Najeriya tamu, domin da ni da kai mu samu tsaro, mu samu wutar lantarki da wamammiya, mu samu dukkan nau'ikan more rayuwa waɗanda al'umma suke expecting su samu daga gwamnati, wanda a yau babu.
Kana ganin jam'iyyar ku ta ADC ta shirya tsaburin goga kwanji da sauran manyan jam'iyyu a Najeriya?
Ko gobe, ko kuma in ce ko yanzu a kawo akwatu tun daga Abuja, za a fara kada wannan gwamnatin ta APC, gwamnati mara ma'ana, gwamnati wacce ba ta bin abin da ishafi budget na Najeriya.
Ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ADC kenan. To Ahmad, me ake tsammani daga wannan taro?
To, abin da za a yi tsammani daga wannan taro shine shugabannin da jam'iyyar za ta zaɓa, kuma tuni ma yanzu haka an fara gudanar da wannan zaɓe, wanda za su jagorance ta ta fuskanci ƙalubalen da ke gabanta, kama daga rigingimin cikin gida da kuma tunkarar babban zaɓen 2027 da ke tafi.
Ta Ahmed, mun gode, abokin aikinmu kenan Ahmed Kabo Idris. To har yanzu dai muna Najeriya, inda a yau ne aka cika shekara 12 da al'ummar garin Chibok da ke jihar Borno, Najeriya suka fuskanci wani harin da mayaƙan Boko Haram suka kai da ya kai ga sace 'yan matan makarantar Chibok fiye da 200. Duk da cewa fiye da rabin 'yan matan da aka yi garkuwa da su sun samu kuɓuta daga baya, amma ya zuwa yanzu fiye da 80 daga cikinsu na hannun ƙungiyar ta Boko Haram, amma da har yanzu ya bar babbar damuwa ga iyayensu da sauran al'umma. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Ranar 14 ga watan Afrilun shekarar 2014 ta zama ranar da al'ummar garin Chibok na jihar Borno suka waye gari da mummunan harin, wanda tun daga lokacin iyaye da 'yan uwan 'yan matan na Chibok da aka yi garkuwa da su suka samu sauyin rayuwa maras daɗi. Mayakan na Boko Haram dai sun yi garkuwar ɗaliban makarantar Chibok da dukansu mata ne har 276. A cikin wata wasiƙa da ƙungiyar masu fafutukar ceto 'yan matan mai suna Bring Back Our Girls sun bayyana cewa gwamnatin Najeriya da ta jihar Borno sun sha kulatin ɓangaro da halin da yaran ke ciki. An daina neman su, an kuma daina bin diddigin halin da suke ciki a yanzu. 'Yan ƙungiyar sun ce ya yi wasu da dama sun rasa ransu a hannun mayaƙan na Boko Haram, abin da ke nuna irin kunci da kimanin iyaye 48 na yaran ke fama da shi duk lokacin da suka tuna da 'ya'yansu. Ayuba Alamsun Chibok shine mai magana da yawun iyayen 'yan matan.
Ya zama rana ne na bakin ciki garinmu, suna da abin da ya faru 2014 wanda aka shiga garin Chibok aka yi barna har da ɗibe ya mata kusan 300, kimanin yara 50 zuwa 60 har yanzu ba duriyansu. Gani kuma irin fama da aka yi, wa'yansu ma sun mutu a dalilin da wanda yana da nasaba da tunani, wayansu akwai alama da ana wayansu ƙasashe ne za a ce ma sun samu taɓon hankali ko cutan damuwan ƙwaƙwalwa. Gaskiya an ka ga wayansu iyayen, in dai mutum mai tausayi ne, ba zai kara kalle su da biyu. Yau yara nan in dai a ce suna da rai, babu mamaki wayansu sun gama digirin su, wayan sun gama NCE, wayan sun zama abin da sun zama, su zama nasu ko angwazoma ko kuwa likitoci wanda su za su kula mai yan wasu mata. To yanzu ya zama babu, an karya ta gwiwansu, an sa tsoro a cikin Ciyar ya mata kanana wanda makarantar wayansu suna takatsantsan ne, wayansu iyaye suna takatsantsan da kai yaran su makaranta domin a rashin wannan tsaron.
Wani abu ma shine a cewar ƙungiyar BBOG, gwamnati da kungiyoyi masu zaman kansu sun ɗauki alkawarin ɗaukar nauyin karatu da samar da tallafi ga sauran ɗaliban da suka tsira, kuma an cika wani, sai dai tun daga sannan aka taka birki, an kuma watsar da waɗanda ba su ga 'ya'yan nasu ba, abinda Ayuba Alamsun ya ce tabin ya zama biyu, ga hari a yanzu ga kuma kuncin rashin 'ya'yansu da aka bar su da shi.
Na tuna da lokacin da aka fara akwai waɗanda ita Malala Foundation da wayansu sun yi su kai su Amerika, kusan yara 10 ko 11 ne, da kuma waɗanda suka fita bayan shekara 4 ina ji ina gaya maka cewa sauran nan haka suka yi ta zaman jiran har yanzu ba komi, suka yi aure. To wani lokacin ba za mu yi mutum da gwamnati ba, amma dai an yi ta fafutuka ta kungiyoyi da dama akan cewa a kawai da aka ta yi a cika tabo ne babba akan gwamnatin Najeriya. Kasa kamar Najeriya a ce a zo a ɗibi yara a cikin makaranta kusan yara 270 da wani abu. Wannan kasa ne fa wanda duka ƙasashen bakin fata na Afirka ta dogara da shi. Amma wannan ta faru kuma an sha ka duba kashe-kashe da ake ma soji manya-manya yanzu a cikin wannan watan da ya kare, watan jiya da kuma na yau a jihar Borno.
A yanzu dai daga cikin bukatun iyayen yaran akwai neman gwamnatocin Najeriya da ta jihar Borno su yi cikakken bayani akan 'ya'yansu. Tallafin ilimi da madogara ga yaren da suka tsira, da kuma yadda ma aka kashe kuɗin da aka ware domin su da sake gina makarantar, sai kuma samar da ƙwararrun da za su ci gaba da duba lafiya da halin damuwar iyaye da ma 'yan matan da suka tsira da ransu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Ta yanzu ƙarfe 3 ne da minti 16 a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 2 da minti 16 a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta, za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa.